Assalamu alaikum.
Na'am. Ina jin ka.
Malam, ina tambaya game da yanayin hukuncin rantsuwa.
Hukunci, kana tambaya game da hukuncin rantsuwa?
Eh.
Ta wani ɓangare hukuncin rantsuwa?
Kuma yanayin rantsuwan, zaka ji wasu suna rantsuwa, mutum zai ce maka na rantse da darajan Annabi Muhammadu.
Aha. Wani yana rantsuwa ya ce da sigar na rantsa da darajar Annabi Muhammadu. Ba a rantsuwa da darajar Annabi Muhammadu, ba a rantsuwa da zatin Annabi Muhammad. Ana rantsuwa da Allah, zatinsa, ko da wata siffa tabbatacciya cikin siffofinsa. Ka iya rantsewa da Alkur'ani, abin da yawanci zaka ji a tsangayoyin ko garda ce Alkur'ani, wannan daidai ne, domin Alkur'ani maganar Allah ne. Ko ka rantse da Allah, ko da Ar-Rahman, ko da Ar-Rahim, ko da Al-Malik, amma ba za ka rantse da zatin wani halitta ba. An fahimta? Ba daidai ba ne.
Wani mai tambaya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Ehe.
Ƙaramin kalla, kamar mutum ce don Allah don Annabi ka bani abu kaza.
To, wato shi dai akwai abin da ake ɗabi'ar sahabbai, wani abin kuma ya zo cikin Alkur'ani: wattaqullaha allazi tasaaluna bihi ko tasaaluna bihi wal arham. Ana cewa Allah ya ce ku ji tsoron wannan da kuke roƙon junanku da shi. Wane, don Allah ka taimake ni, ka bani abu kaza, ko ka bani abinci, ko ka bani wurin zama, ko ka bani tufa. Don Allah ka bani tufa, ka mini kaza. Wal arhama, ko kuma kuke tambayan junanku da shi na zumunta. Wane, ka bani abu kaza, ka dubi zumunta, kai kanina ne, ko kai yayana ne, ko ban da wa'annan ba wata siga da ta zo a ce ko ka bani saboda manzon Allah, ko ban gani ba rubuce ba, zan iya tunawa ba. Saboda haka dai in za a ce za a yi magiya, a ce don Allah, ko in kuma wani abu ne wani don kada cutar da kai, dan uwanka ne, kaninka ne, yayanka ne, babbanka ne, ka ce to don Allah ka dubi zumunta, karka ka taimake ni ko kada ka cutar da ni. Wannan duka ya zo cikin maganganu da ake amfani da shi, kuma Alkur'ani ya tabbatar da shi. Na'am. Rantsuwar ghamus, yaminul ghamus, menene shi kace ko me? Eh.
Ya riga da yayin da
A to, duk abin da ya zamanto sabqul lisani, ai ba za a kama ka da shi ba. Mai tambaya ne akan rantsuwan da ake kira ghamus, yaminul ghamus, wato rantsuwa mai nitsar da mutum cikin zunubi. Rantsuwa mai nitsar da mutum cikin zunubi shine ka san abu ba gaskiya ba ne, ka ce wallahi haka ne. Baka je kasuwa jiya ba, sai ka ce wani wallahi na je kasuwa jiya, kuma kai kana karfafawa, alhali kuma ka san kai kanka ƙarya yake yi. Shi wannan rantsuwa babu kafara a kansa. An fahimta? Ko ka san ƙarya yake, ba za ka je ba, ce wallahi zan yi abu kaza gobe, kai ka san ƙarya kake yi. Wannan ana kiransa rantsuwan nitsar da mutum cikin zunubi. Babu kafara sai da istighfari, saboda zunubin sa yawa. Rantsuwan da ake kafara da shi shine abin da kake Ka ƙarfafa shi, iya nufinka kenan kai wane zan baka abin nan gobe, wallahi zan baka, ya zama to baka bashi ba, to akwai kafara a kanka. Ka fahimta? Wallahi ni na yi abu kaza, kai iya sanin ka kana ganin kai kai din, amma kuma ashe ba kai kai ba. Misali, kaga wannan rantsuwa ce da ka ƙarfafa niyya, sa'annan abun ba haka ba ne, akwai kafara a kanka. To kai yanzu kana tambaya kan gamus ɗin, ka ce menene? Yawwa, shi kai yanzu ba wai gamus ba ne ai, ba niyyar rantsuwa kai ba, ba shine niyyar rantsuwa ba, ka samu sabqul lisan sai ka ce wallahi. Wannan shi ma ba a kama ku da laifi. Abin nan, wannan ana kiransa yasasshiyar rantsuwa ko taɗi haka, da musamman Laraba su sun saba da wannan. Wallah zan ta wasu kaza kaza, wallah abin nan, wallahi ya je wannan abin nan magana ne, ba wai niyyar rantsuwa kai ba, abu ne kawai ya zama kamar part ne na taɗinka. Wannan kiransa lahul yamin, babu wani kafara a kansa, dama ba rantsuwa kai ba. A fahimta rantsuwa shine abin da ka ƙarfafa shi a cikin zuciyarka. An fahimta ku? Amma ta yiwu a gaban alkali na kuwa ba niyyar ka za a duba ba, abin da alkali yake nufi. Ka ɗauki abu kaza, kai ka san baka ɗauka ba, ka ɗauka, amma wataƙila in ka ce ka ɗauka za a sa ka biya ko wani abu, kai ka san ƙarya kake yi, amma sai ka ce wallahi baka ɗauka ba, to za a maka hukunci da niyyar alƙali ne ba da niyyar ka ba. An fahimta ku? Yawwa. Amma rantsuwa da kuke ji, rantsuwa kafara ɗin nan, sai abin da kai kake ganin haka ɗin ne, kana da niyya za ka yi, ya zama to ba ka yi ba, ko abin da kake tsammanin hakan ne sannan ya bayyana ba haka ba. Wayannan rantsuwoyi su ne ake kiransu ƙarfafaffun rantsuwoyi da ake maka hukunci a kansu na kafara. Fa kafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum. Yawwa. Kuma wasu suna kure, idan rantsuwa, kafara rantsuwa ya kama shi, a wurinsa asalin kafara rantsuwa shine azumin kwana 3. Shi azumi badal ne, alternative ne, ba shine asali ba. Mai kafaran rantsuwa yana da abubuwa guda uku da zai zaɓi ɗaya daga cikinsu. Ko dai ya ‘yanta wuya, ma'anan ‘yanta wuya ya ‘yanta bawan da ya mallaka ko kuyangar da ya mallaka, ya ba shi ‘yancinsa ko ya ba ta ‘yancinsa, ko ya yi wannan, ko ya tufatar da miskinai 10. In mata ne musu irin tufa irin ta mata, in maza ne musu tufa irin na maza, ko ya ciyar da miskinai 10, ko maza ko mata. Cikin uku ɗin nan duk wanda ya ɗauka tun farkon fari ya masa. In ya kasa samun ɗaya daga cikin ukun nan, bayi da wuya da zai ‘yanta, bayi da ƙarfin da zai yi wa miskinai 10 maza ko mata sutura, bayi da ƙarfin da zai ciyar da miskinai 10, to sai ya koma na kowa na iyawa, tun da shi wannan harkar azumi magana ne na ƙarfi da shan wahala, ba magana fidda kuɗi ba ne, ya yi azumin kwana 3. Kun fahimta? To, madalla. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.